Ja kunnen ƙasashen Turai na yunkurin aikewa Ukraine da wato tankunan yaƙi. Amurka ta buƙaci ƙarin takunkumi ga wasu kusoshi a Haiti da ta ce sun jefa ƙasar cikin mummunan bala'in rashin doka da oda. Hukumar kula da hasashen yanayi ta Najeriya ta yi hasashen ambaliya a damina mai zuwa kwatankwacin wadda aka gani bara.
Akwai yiwuwa za a samu ambaliyar ruwa, musamman kamar abin da ke faruwa a Najeriya. Yawanci ambaliyar ruwan mu yana faruwa ne a birane saboda gine-gine da ake yi ba bisa ka'ida ba a kan magudanar ruwa.
A fagen wasanni, tsohon dan wasan Real Madrid Gareth Bale ya fara wasan golf bayan ritaya daga ƙwallon kafa. Tun sai a gyara zama don shan labaran duniya. Shugaban gwamnatin Jamus Olaf Scholz ya amince cewa za a ci aikewa Ukraine tankunan yaƙi na zamani. Rahotanni sun ce zai ba da damar aikewa da tankunan yaƙin samfurin Leopard guda 14 zuwa Kiev. Masana sun ce hakan ka iya baiwa Ukraine wata babbar damar fatattakar sojojin Rasha daga yankunanta.
About 80% of modern tanks in Europe.
Wakilar BBC ta ce kusan kashi 80 na tankunan zamani a Turai samfurin Leopard da ke wato na Jamus, wato waɗanda Jamus ke kerawa ne, kuma babu ƙasar da za ta iya aikewa wata ƙasa da su ba tare da izinin Jamus ɗin ba. To amma Rasha ta ja kunnen ƙasashen Turan cewa matakin da suka ɗauka abu ne da zai ƙara tunzura ta. Gwamnatin Amurka ta yankowa kamfanin fasaha na Google sammaci, inda take zargin sa da coge da hakan ya bashi damar yin babakere wato a tallace-tallacen intanet. Dama gwamnatin ta ce, wato gwamnatin ta wuce ta Donald Trump, ta gabatar da irin wannan korafi kan take-taken Google na hana kamfanoni motsi ta fannin tallace-tallace. Masu shigar da kara sun zargi Google da amfani da haramtacciyar hanya don hana takwarorinsu ja da shi. Sai dai a martanin kamfanin ya musanta zargin da ake masa na hana kamfanoni motsi a intanet, inda ya buga misali da Amazon da Meta da Microsoft da ya ce suna gogayya da shi. Amurka ta buƙaci Majalisar Ɗinkin Duniya ta ƙaƙaba wasu ƙarin masu faɗa a ji a Haiti takunkumi bisa rawar da suke takawa wurin mayar wato mayar da ƙasar mara doka da oda. Hakan na zuwa yayin da Haiti ke fuskantar ƙarancin abinci da barkewar annobar amai da gudawa, ga kuma rikicin ƙungiyoyin 'yan ta'adda. Wakiliyar musamman ta Majalisar Ɗinkin Duniya a Haiti, Helen Lalima, ta ce ƙasar na cikin mawuyacin hali wanda ba a taɓa ganin irin shi ba a shekaru da dama.
Gangs have increasingly resorted to the deliberate killing of
Ta ce ƙungiyoyin tada ƙayar baya sun ƙara ƙaimi wurin kisan maza da mata da ƙananan yara. Ana yi wa mata ƙanana wato fyaɗe na rashin imani. Ƙasashe da dama sun yi tayin taimakawa rundunu wato taimakawa Haiti da rundunoni don yaƙar waɗannan 'yan ta'adda, to amma kuma an rasa wadda za ta shige gaba. Kuna shi waɗannan labarai ne daga nan sashen Hausa na BBC. Jacinda Ardern ta sauka a hukumance daga matsayin Firaministar New Zealand. Tuni magajinta Chris Hipkins ya sha rantsuwar kama aiki a babban birnin Wellington. Kazalika an rantsar da Carmel Sepuloni a matsayin mataimakiyar Firaminista.
This is the biggest privilege and responsibility of my life.
Sabon firaministan kenan yake cewa wannan ce babbar dama da jan aikin da na taɓa fuskanta a rayuwata, kuma ni da mataimakiyata mun ɗauki wannan aiki da matuƙar muhimmanci. A makon da ya gabata ne Ms. Ardern ta sanar da yin murabus. A yau ne Ms. Hipkins ɗin zai gabata wato zai gudanar da taronsa na farko da ministoci. To amma masu sharhi sun ce zai fuskanci jan aiki ganin yadda farin jinin jam'iyyarsa ta Labour ta yi ƙasa ya yi ƙasa yayin da ake tunkarar babban zaɓe a watan Oktoba. Tsohon sakataren harkokin wajen Amurka Mike Pompeo ya rubuta a sabon littafinsa cewa kaɗan ya rage ƙasashen India da Pakistan su harba wa juna makamin nukiliya a 2019 ba don da Amurka ta sa baki ba. A littafin nasa mai suna Never Give an Inch, Mr. Pompeo ya ce yana yankin Hanoi wurin halartar taron kan Amurka da Koriya ta Arewa ya samu labarin cewa rikici tsakanin ƙasashen biyu ya ɗauki sabon salo, kuma tuni Pakistan ta fara haɗa makaminta na nukiliya don harba shi cikin India. Kuma hakan ya biyo bayan wani hari da India ta yi iƙirarin kaiwa 'yan tawaye a yankin Kashmir, wanda ya sanadin mutuwar sojojin Pakistan 40, abin da ya harzuka ta. Sai dai kawo yanzu daga India har Pakistan babu wanda ya ce komai game da littafin na Pompeo. To ƙarshen labaran kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To za mu faro rahotanninmu daga Najeriya, inda hukumar kula da hasashen yanayi ta NIMET ta gabatar da sakamakon hasashen ruwan sama na bana.
Ta ce bana ma kamar bara za a fuskanci ambaliya a yankuna da dama. Taron ya gudana ne a Abuja, babban birnin Najeriya, ya kuma samu halartar wasu ƙasashen Afirka, ciki har da Gambia da Jamhuriyar Nijar. Ga rahoton Abdu Halilu.
A cewa hasashen shekarar bana ma ta yi gadon shekarar bara ta ɓangaren fuskantar fari da ambaliyar ruwa a wasu yankunoni na Najeriya. Farfesa Manir Bako Matazu shine shugaban hukumar kula da hasashen yanayi ta Najeriya. Ya mini ƙarin bayani.
Kamar yadda dai bayanai suka gabata, bana wasu wurare za a samu ruwa mai karanci, da kuma wuraren da suke kusa da fadamu da bakunan bakin rafuka akwai yiwuwa za a samu ambaliyar ruwa. Musamman kamar abin da ke faruwa a Najeriya, yawanci ambaliyar ruwan mu yana faruwa ne a birane saboda gine-gine da ake yi ba bisa ka'ida ba a kan magudanar ruwa. Sannan kuma idan damuna ta fara, akwai fari da ake fama da shi wanda ake ce ma dry spell. Shi ma sashen ya nuna cewa a watan Yuni da watan Yuli na 6 da na 7 a wasu bangarori na Katsina da Borno da Yobe, Kaduna da FCT za a samu wannan. Sannan kuma ɗan tsaikon ruwa da ake samu a kudu maso yamma ta Najeriya, bana ma za a samu, amma bai zai kai tsananin na bara ba.
Ko menene amfani irin wannan hasashe da ake gudanarwa duk shekara-shekara?
Yana da matuƙar amfani saboda a maki muna samun sama da maki 98 bisa ɗari. To wannan ya nuna cewa ya kamata al'umma su riga amfani da shi na kowane ɓangarorin rayuwa na noma, kiwo da lafiya.
Jamhuriyar Nijar ma na da yanayi a wasu yankunan nata tamkar na Najeriya. Kacalla Lawan Gabciya, shugaban hukumar hasashen yanayi ta jamhuriyar Nijar, ɗaya daga cikin wanda suka halarci wannan zama, ya yi ƙarin bayani.
Sauyin yanayi a cikin West Africa kusan dai abin da duk iri guda ne. Yana shafan mutane ta hanyoyi iri-iri, amma akwai wasu manyan-manyan hanyoyi da muka sani, shine fari wannan da ake samu. Gashi yawancin ruwa yana karuwa, amma duk da wannan in dai harkan noma ne, sai gani a cikin tahiyar da sai a samu fari. To shine yake rage mana wasu abu. Yawanci ya da sashi shine wannan fara damana da kariyarta ba kamar irin da aka sani da ba ne, yana sakewa sosai. To shine in ba a samu information ba zai ce gashi da ya kamata a yi wannan kowane shekara, to sai gani lalle za a bar manoma cikin duhu kuma suna yi abin ba zai ci gaba ba, ba za a samu harvest na ƙwarai ba.
Ko menene ya bambanta matsalolin yanayi a ƙasar ta jamhuriyar Nijar da kuma Najeriya?
Iri irin abu guda ne. Lalle a can ma kamar yanzu muka ɗauki misali 2021, 2021 kenan. Gashi na ruwan kuma an samu wurare da wurin ya ruwan ya yawa ma, amma duk da wannan za ka samu tsayuwar ruwa a cikin damanar wani wuri ma har wata guda. To sai ya sa duk harkar noma ya gurɓace, ba a samu a maka yadda ake so ba, nesa ma da yadda ya kamata aka samu. To saboda shine ya kamata lalle mu zanki aiki da wanga hasashe, amma an yi an ce za a samu fari, an san dabarar da za a yi inda fara damana. To shine dalilin da ake nan ana wanga ana gwara ma mutane ba su wanga labarun tun da wani ba su zo ba, na saboda ayi amfani da wanga sani sai a gani dace yadda za a yi adapting ga wanga situation.
A wannan karo dai hasashen na yanayi ya leƙa ɓangarori daban-daban, ciki har da na kiwon lafiya. Abdu Halilu, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To har a Najeriya, yayin da babban bankin ƙasar ya cije akan matsayinsa cewa ba zai ƙara wa'adin amfani da tsohon kuɗi ba, ƙungiyar dattawan arewacin Najeriya ta yi gargaɗin cewa tattalin arzikin yankin zai durƙushe idan ba a ƙara ba. Kazalika ƙungiyar ta yi na'am da wani sabon kuduri da 'yan majalisar dokokin ƙasar suka zartar, inda suka umarci babban bankin da ya ƙara wa'adin daina amfani da tsohon kuɗin zuwa watan Yunin wannan shekara. Dr. Hakim Baba Ahmad shine kakakin ƙungiyar, ga kuma ƙarin bayanin da yi wa Ibrahim Isa.
Faɗakarwa ne ga gwamnati cewa wannan tsari da aka fito da shi na canza kuɗi, gaskiya a halin da ake ciki yanzu ita kanta gwamnati bata cika amana ba, bata yi bi alkawarin da ta ce za ta yi ba, kuma jama'a sun shiga mummunan hali. Mai saye ba dama ya siyar, mai saya kuma babu abin da zai siya da shi. Ba a karɓar tsohon kuɗi, kuma ba a saki sabon kuɗi yadda zai isa ba har yadda za a yi a canza shi. Duk tsarin da gwamnati ta fito da kanta da shi ta karya. A sakamakon irin wannan, mutanenmu musamman a karkara sun shiga hali, mummunan hali, kuma kullum abin ƙara lalacewa ake yi. Muna ji a wasu wurare abin da sauƙi kamar a kudu, amma a nan arewa dai kam kasuwanni sun fara rufewa, yan POS ba su karɓan kuɗi, ba su bayarwa, bankuna ba su ba da kuɗaɗe, suna cewa su ma ba su samu ya inda yanda ya ishe su ba. To jama'ar Allah, mai gwamnati take son ta yi ne? Me ake so talaka ya yi ne?
Amma babban banki a nasa ɓangaren yana maganar ya ba da isasshen kuɗi, sai dai sauran bankunan kasuwanci ne ba su saki kuɗin ba.
Koma dai wane ne yake da laifi a wannan, kada mai da mutane sakarkaru. Akwai shugaban ƙasa, akwai gwamnati. Kafin shi shugaban banki ya yi wannan abu, sai da ya nemi izinin shugaban ƙasa. Ai wani irin magana ne ake son a yi? Ina shugaban ƙasa Buhari? Jama'ar Allah, muna cikin mummunan hali na rashin mai, ana cikin mummunan hali na halin tsadan rayuwa, sannan kuma yanzu a ƙaƙaba mu talaka wannan abu. Don Allah, don Annabi.